Shida ga watan tara shekara ta 1998 dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba manta ba, jiya muna cikin babin da yake magana akan sujudu sahwi. Sujudu sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Wato babin da yake magana akan sujada ta rafkanuwa. Sujada rafkanuwa kuma ya ce sujudan qabli ko sujudun ba'di. Hadisin da muka tsaya akan jiya shine hadisin Umar dan Khattab. Haka ne ko? Laysa ala man khalfa al-imam sahun fa in saha al-imam fa alayhi wa ala man khalfahu. Sai hadisin Thawban wa an Thawban an Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala li kulli sahwin sajdatan ba'da ma yusalli. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Abu Hurairah. Wannan kuma shine darasi na 29. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في إذا السماء انشقت واقرأ باسم ربك الذي خلق. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sajidna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mun yi sujuda tare da Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, fi idza sama'u shaqqat, a cikin surar idza sama'u shaqqat, waqra bismi rabbika alladhi khalaq, da kuma surar iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta waɗannan surori guda biyu, ya kuma yi sujuda a cikin su. Abin nufi, ya yi sujuda da ake kira sujudu, amma a cikin idan sama'u shaqqat ya yi ta ne kan kusa da ƙarshe. Wa ma lahum la yu'minun wa idza quriya alaihim alquran la yasjudun. Dan ne wani yin sujuda, wa idza quriya alaihim alquran la yasjudun. A cikin suratul Iqra a aya ta ƙarshe, kalla la tuti'hu wasjud wa qatarib. Abu Hurairah yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta waɗannan surori guda biyu, ya yi sujada ko mun yi sujada tare da wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: صاد ليست من أداء السجود وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. رواه البخاري. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas yake nuna cewa suratu Sad laysat min azaim sujud, ba ta cikin sujadu waɗanda suke mustahabbancin su ya ƙarfafa. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yasjudu fiha, yana yin sujuda a cikin ita suratu Sad. An gane ko? Wajen ayar qala da farko muka bi du'a na hajatika ila ni'adi wa inna kathiran min al-khulafa la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Dawud anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Karshen wannan aya ta mutum ya sujuda. Abdullahi da Abu Bakr ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujuda nan. Wa annu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sajada bin najmi. A wani riwayar daban daga Abdullahi da Abbas yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi yayi sujuda a suratul Najm a aya ta ƙarshe. An gane ku? Fasjudu lillahi wa abudu, nan ne wurin yin sujuda din. Wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala: qara'tu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, hada ne qara'tu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam an-najma falam yasjud fiha. Zaid bin Thabit yake cewa na karanta suratul Najm a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam falam yasjud fiha, amma ban ga yayi sujuda ba a cikin ta. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi. Wato abin da wannan ke nuna wa wannan sujuda din hukuncin ta ba wajibi ba ne ba. Gashi an karanta wani lokaci annabi yayi, wata rana kuma an karanta bai ba. وعن خالد بن معدان رضي الله عنه وعن خالد بن معدان رضي الله عنه قال: فضلت سورة الحج بسجدتين. رواه أبو داود في المراسيل. An karɓo hadisi daga Khalid ibn Ma'dan yake cewa fuddilat suratul Hajj bi sajadatayn, an fifita suratul Hajj akan sauran surori ta hanyar samun sajadu guda biyu a cikin ta. Sajada ta farko, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Wurin sujada da farko kenan. Amma wurin sujada ta biyu, Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun. Wurin sujuda ta biyu kenan. Yake cewa an fifita suratul Hajj ta hanyar yin sujadu guda biyu a cikin ta, wanda banda ita babu wata sura da aka samu wurin sujuda guda biyu a cikin ta. Rawahu Abu Dawud. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne rawaito shi fil Marasil, a cikin littafin sa na al Marasil, ma'ana hadisi ne mursal. Hadisi mursal kuma yana cikin jerin hadisai da ifai. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi mawsulan min hadith Uqba bin Amir wa zada faman lam yasjudhuma fala yaqra. Amma a riwayar Imam Ahmad da Tirmidhi hadisin ya zo mawsulan, wato zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, bai zama mursal ba. Min hadisi Uqba bin Amir, an karɓo daga Uqba ibn Amir. Wa zada, abin da ya zo a cikin karin riwayarsa, faman lam yasjudhuma, wanda ya san ba zai sujuda guda biyu ba a waɗannan wurare biyu da ke cikin suratul Hajj, fala ya qara'aha, ma'ana kada karanta su. Wa sanaduhu da'ifun, amma sanadin wannan hadisi da'if ne. To wannan shine madogarar waɗanda suke ganin idan ka karanta aya wadda ta ƙunshi sujudu tilawa, kuma ya zanto kai ba za ka yi sujudu tilawa din ba dan saboda ba ka da alwala ko dan saboda wani uzuri, to sai ka ƙetare wannan aya ba za ka karanta ta ba. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba za ka ƙetare ayar gaba ɗaya ba, sai dai ka ƙetare kalmar ƙarshe wanda daga ita za a yi sujuda, sai ka ƙetare ta, ba za ka karanta. An fahimta ko? To wannan madogarar da wannan hadisin kuma ga shi da uku ne. Abinda hukunci yake, in ka karanta ayar da ake sujuda, in ka ga dama za ka yi sujuda ka yi, in ba ka ga dama ba kuma ka ƙetare sujudan, ba wajibi bace ba, kuma ka iya karanta ayar a haka, ba wai ƙetare su za ka yi ba. An fahimta ko? وعن عمر رضي الله عنه قال: يا أيها الناس، إنما نمر بالسجود، فمن سجد فقد أصاب، ومن لم يسجد فلا إثم عليه. Wannan shine hujja. Umar dan Khattab yake cewa: ya ayyuhan nas, innama namurru bis sujudi, inna namurru bis sujudi, ya ku jama'a, mukan wuce wurin aya da ake yin sujuda, faman sajada faqad asaba, wanda ya karanta ayar yayi sujuda to ya dace da daidai, wa man lam yasjud, wanda ko ya karanta bai sujuda ba, fala isma alayhi, babu laifi a kansa. Rawahu al-Bukhari, wannan Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa fihi, a cikin riwayar Bukhari ya ce: inna Allaha lam yafrid as-sujuda illa an nasha. Ubangiji ta'ala bai sallanta sujuda akan mu ba, sujuda tilawa, sai dai in mun ga damar yi. Wannan ke nuna hukuncin ta ce musahabi. Wa huwa fil Muwatta, wannan ɓangaren na wannan riwaya shi ma ya zo a cikin littafin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا القرآن. عبد الله بن عمر يقول: ما الله صلى الله عليه وسلم ya kasance yana karantar da mu Qur'ani mai girma. Fa idza marra bis sajdati, yayin da ya zo ya wuce ayar da ake yin sujuda, kabbara, sai ya kabbara, wa sajada, sai ya sujuda, wa sajadna ma'ahu, sai mu ma bi sujuda tare da abin da wannan hadisi ya kara wanda babu a sauran shine ne kabbara wajen yin sujudu tilawa. Duk a hadisan da suka zama karanta baya babu hadisin da ya nuna ana yin kabbara, ana dai nuna in mutum ya karanta wurin sai ne sujuda, zai tafi ne zuwa ga sujuda ba tare da kabbara ba. Amma wannan hadisi sai ya nuna ana yin kabbara sannan a yi sujuda. Rawahu Abu Dawud bi sanadin fihi linun. Ibn Hajar ya ce Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, sanadin sa kuma akwai launi a cikin sa, saboda cikin sanadin sa akwai wani da ake kira Abdullahi bin Umar wanda ke kuma da ne ba Abdullahi bin Umar sahabi ba, akwai Abdullahi bin Umar wani rawi ne daga cikin marwaita, da'ifi ne, in yana cikin hadisi ba a ɗaukan hadisin sa. Kun bai da kyau? To wannan su ne jerin hadisan da suka shafi ɓangaren da ya shafi sujudu tilawa. Sai haƙuri tukuna. Don kullum magana game da sujudu tilawa, hukuncin sujudu tilawa mustahabbanci, ba wajibi bace ba. Shine dalilan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nunawa. Mun karanta hadisin Zaid bin Thabit yake cewa: qara'atu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-najma falam yasjud fiha. Mun karanta suratul Najm ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya sujuda ba. Wannan sai ke nuna yin ba wajibi ba ne ba. Da haka ma Imam Bukhari ya babu cikin littafin sa babun wanda ya karanta ayar da ake sujuda amma bai yi ba, menene hukuncin sa? Ma'ana bai laifi ba. Ya kawo hadisi da ke nuna rashin wajibin sa. Da haka yin sujudu tilawa ba wajibi ba ne ba, mustahabi ne. Abu na biyu, sujudu tilawa wanda zai yi ta su ne mutum biyu. Farko mai karatu, na biyu wanda yake sauraron mai karatu.
Wanda ka zauna sauraron sa kawai kake yi a cikin karatun dan kai ma ka mai da sauraron a matsayin ibada. Imma yana karantawa cikin sallah ko wajen sallah, wani na karatun Qur'ani ka kana sauraron sa, idan ya zo wurin da ake sujudu tilawa yayi kai ma za ka yi. Amma mutumin da kawai wucewa zai yi, aka yi dace daidai lokacin da ya zo wucewa an karanta ayar da ake yin sujuda a ciki, shi wannan ba wannan musabanci na kansa. Musabanci yana tsaya ne kan waɗannan mutane guda biyu, mai karatu da kuma mai sauraron wanda ke karatu. Amma dangane da adadin wuraren da ake yin kabbara din, wurare ne 15 a cikin Alƙur'ani mai girma inda ake yin sujudu tilawa. Wuri na farko idan ka faro Qur'ani daga sama, ƙarshen suratul A'raf, an gane ko? Aya ta ƙarshe wato suka yi biyu da shi da kenan. Bayan ka gama da zakar Alqur'ani fa sallu lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wato wannan ita ce aya ta ƙarshe a nan gurin idan ka karanta ta sai ka sujada. Wuri na biyu a cikin suratul Ra'd, wa lillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilalu, aya ta 4 zuwa ta 5. Wuri na uku shine a cikin suratul Nahl, an gane ko? Can idan ka gaba inda ake magana akan kudurar Ubangiji ta aure na Allah ke tsoratar da mutane wajen karɓar ransu da ya ga dama lokaci kaza ko lokaci aw ya ku zan da gambin fa aw ya ku zan alaka ko zan sai na rabba kuma rabba ne aw lam yara ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyu zilaluhu an al-yamin wa shama'il sujada lillahi hum dakhirun sai ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Daga nan wurin sai cikin suratul Isra, tun daga inda za aka fara magana su da qul aminu bihi aw la tu'minu inna alladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqan yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Daidai ƙarshen wannan aya wa yaziduhum khushu'a. Daga nan sai cikin suratul Maryam kharru sujadan wa bukiya. Daga nan gurin sai guda biyun da muka karanta ɗazu na suratul Hajj, na farkon da na ƙarshe, alam tara anna Allah yanzilu lahu man fis samawati wa man fil ardi zuwa ƙarshen ta, da kuma ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alu khayra la'allakum tuflihun. Daga nan sai cikin suratul Furqan, wato anazilun wa ta'muruna wa zadahum nufura. Daga nan gurin sai cikin suratul Naml, Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim qala qul wa sadaqta am kunta min al-kadhibin. Daga nan gurin kuma wato ainihin sai cikin suratul Sajada. Daga nan gurin kuma sai cikin suratul Sad. Daga nan sai suratul Fussilat. Daga nan sai suratul Najm. Daga nan sai suratul Infitar. Daga nan sai suratul Isra. In cikin da za ka kuma kenan 15. To waɗannan wuraren 15, malamai sun yi ijma'i akan goman cikin su. An gane ko? Goman farko an yi ijma'i akan su. Ma'ana banda ta biyu idan ka faro suratul Araf, suratul Ra'd, suratul Nahl, suratul Isra, suratul Maryam. An gane ko? Suratul Hajj a wurin farko banda na biyu kenan. Suratul Furqan, suratul Naml, suratul Sajada, an bayyana ko? Da kuma suratul Fussilat. Wannan guda 10 an yi ittifaqi akan su. Imam Malik ibn Anas a mazhabarsa shi kuma ya ƙara na 11, shi ne sai sa suratul Sad a ciki, wanda su wurin malaman ba su ƙirga suratul Sad a ciki ba. An fahimta ko? To daga nan gurin waɗancan sauran wurare na ƙarshe kamar wuri na biyu na suratul Hajj da suratul Sad da kuma suratul Najm da kuma suratu wato an kamar Infitar da suratul Isra, waɗannan wuraren guda biyar su an yi saɓani a kai cewa za a yi ko ba za a yi ba. Idan muka bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai za mu samu duk da wata wato da maganar da mafiya rinjayen malamai za mu samu wurare 15 duk sun tabbata a jari'a ana yi. Amma da maliki yanzu 11 a ra'ayin jumhur kuma wurare guda 10. Sauran wurare da suka rage wato idan suka zama guda biyar kenan ko guda huɗu, idan mun cire ɗayan da Imam Malik ibn Anas zai fara, to za mu samu su ma sun tabbata gaba ɗaya. Ya rage ne idan za a yi sujjada din ya za a yi. Mai sujjada nan suka ce farko dai a halin zai samu kansa dangane da fuskantar alƙibla ko rashin fuskantar alƙibla. Idan yana zaune a halin zaman gida.
Wajibi ne fuskanta alƙibla. Idan ko a halin tafiya yake, yana cikin mota yana karatun Qur'ani, yana kan doki yana karatun Qur'ani, ko yana kan jakinsa ko alfadarinsa, to wajibcin fuskantar alƙibla ya faɗa kansa duk inda ya kalla yanki kenan tayi. Kun fahimci wannan da kyau? Abu ne da kuma da zai shafi wannan shi ne abin da ya shafi kabbara wajen yin sujud tilawa. Hadisin da muka karanta a nan gurin da uke dangane da ne kabbara wajen sujud tilawa. Da haka bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yana yin kabbara idan ya zo sujud tilawa. Idan ka zo sujud tilawa kawai za ka iya dukawa kai kayan ka ba tare da sujud ba tare da kabbara ba kuma ka dago ko a cikin sallah ko wajen sallah. Saboda babu wani hadisi da ya tabbata daga Annabi. Kabbara kuma ibada ce, ibada kuma tana buƙatar me? Tana buƙatar a tabbar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tunda ibada ce. Baya ga haka sharadi ne idan mutum zai sujud tilawa ya kasance yana da sarki. Wannan akwai asar tabbatacce daga al-Imam Zuhri ko wani sa na manta cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna cewa ba za ka yi sujud tilawa ba sai in ka kasance kana da sarki. Abin da yake nufi kana da sarki sai in ka kasance kana da alwala. In ba ka da alwala ba za ka yi ba. Haka kuma take a cikin fatawar Imam Malik ibn Anas, haka take a cikin fatawar Imam Shafi'i cewa mutumin da zai sujud tilawa lalle ya kasance yana da sarki. Abin da suke nufi da sarki ya kasance yana da alwala. An fahimta ko? Ba don dai wannan shine bayanin da ya shafi sujud tilawa da kuma hadisan sunan mun karanta su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A cikin Qur'ani ne wuraren sujada akwai alamu guda biyu. Akwai inda ake jan layi, sannan gaba kuma akwai wani alama da ake gani a wurin ƙarshen ita wannan ayar da ake sujada. Wata ran akan samu ko an yi an shiga wani aya a duba wannan alama. Saboda haka ina ne alaman
A waɗannan alamomi da malamai suke sawa na rubutun Qur'ani wanda aka bi aka yi aiki da su wajen rubuta Qur'ani Madina wanda ake bugawa a makabar Sarki Fahad, ko irin ka'idojin da aka bi wajen rubuta Qur'anin da aka buga a Al-Azhar University ko wanda aka buga a birnin Damascus, duk ka'idojin iri ɗaya ne. Farkon ayar sukan sanya dogon layi ƙarƙashin kalmar da aka yi magana sujuda, yasjudu ko fasjudu ko wani abu da mutum haka. Sannan ƙarshen aya sun su sa wata alama a tsaye a ƙarshen aya din. To ba wai a farkon inda aka ja wannan layin ba ne ba ake yin sujuda din, sai ka je ƙarshen wancan aya daidai inda aka sa wannan alamar. A nan ne za ka yi sujuda ko da ta shiga wata aya.
ya tashi da wata aya.
Abin da suke nufi ayoyin guda biyu ko uku za ka samu suna da alaka da juna, amma ba za ka yi sujuda ba sai ka je ta ƙarshen. Yanzu da ka ɗauki kan aminu bihi aw la tu'minu. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alayhi yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqan yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaga aya uku ce a hade. An fara magana tun daga Qur'ani ne biyu, tun daga wannan aya aka fara magana ba kare ba sai da aka zo wajen wa zadahum khushu'a wanda a nan da za ka yi sujuda. Da haka idan ka bi tun daga kan innal ladina utul ilma qalu idza yutla alaihim yakhruna lil azqani, tun a nan za ka sun ga alama. Ba ma ba za ka yi alamar ba za ka yi sujuda ba sai ka zo wannan waziduhum khushu'a. Haka wajen walillahi yasjudu man fis samawati wa fil ardi min dabba wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun, tun daga yasjudu sun ga alama, amma ba za ka ba sai ka je ayan kashi ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, sai ka zo nan sannan kai sujuda. Ka fahimta da kyau? Haka idan ka zo wa min ayatin layl wan nahar wa shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar, za ka tun daga wajen kalmar la tasjudu an ja alama, amma ba za ka yi abin nan ba sai ka ji ta da haka da haka. Ka fahimta da kyau? Yawwa. Na'am.
Kuma da mutum
Eh.
kamar yanzu kana yin sallah sai sujada na tilawa. Sai ka ba sai mutum abubuwa ko kuma an yara ne.
Na gaba ba za ka gani ba?
Kuma su sujada.
Eh, lokacin da ne sujada dole ke san ba za ka gani ba? Lokacin da nake za ka ga za ka yi ba. Idan ka kuma za su dago wata. Da na yi na cigaba da karatu ya. Kaga kuma zai. An fahimta ko?
Wanda yake karatu ne kasance shi bai sujada ba mai sauraron sa yake da sujada.
Eh.
Akwai asar da suke nuna mutumin da yake sauraron karatu sai in wanda yake yin karatun yayi sannan za ka yi. Na'am.
Yana ma labarin da karatun Qur'ani. Wani ya zama sai yana da wani
Ba wajibi ba ne ba. Sujuda wajibi ce? Mai karatun Qur'ani ba wajibi ba ne ya alwala. Ka fahimta da kyau?
Assalamu alaikum malam.
Hali ne na kamala, ya kamata a ce ya yi alwala sannan ya karatun Qur'ani, amma ba ta ce wajibi ba ne ba. Dan hadisin Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na ambatan Allah a kowane irin hali. To ambatan Allah har karatun Qur'ani kuma ya shiga ciki.
Malam, wannan ne Allah ya haka.
Wajen ne sujud tilawa?
A wajen karatu.
A ladan karatun Qur'ani kan ba wani bambancin ladan tsakanin mai alwala da mara alwala. Sai dai shi wanda ya alwala ai yana da ladan shi na musamman ne yayi alwala. Wanda in mutum bai zai samu wannan ladan ba. Tunda idan mutum ya yi alwala kamar yadda Annabi ya koyar, ya zo ya karanta zikirin da ake karantawa na ƙarshe, za a buɗe masa ɗaya daga cikin kofofin aljanna guda takwas ya zaɓo da ya ga dama ya shiga. Mun karanta wannan a baya. To wanda bai ba zai samu wannan falalar? Ba zai samu ba.
Assalamu alaikum. Malam, kan da cewa wanda ya ji da kuma wanda ya karatu. Idan ana sallah, misalin sallah azhar, idan Imam a lokacin da ke karatu yayi wannan sujuda ne. Kaga su za su iya tsaya ma mu ba su yi karatu ne ba a lokacin ba dai ma su kuma ta yi cewa sai wanda ya karatu ne su.
Idan ya faɗi ya sujuda ba za ka gaishe ba?
Na karatu jin karatun sa.
Da ka sake ji. Yanzu ba ya faɗi ya sujuda ba ke liman ba su ji karatun ba, amma ya faɗi ya sujuda. Za su gaishe ko ba za su gaishe ba? Wai za su jira fasjudu. Inna ma jira al-imamu li yutamma bihi idza raka'a farka wa idza sajada. Abin da malaman suka ce shi ne, suka ce idan liman ya dole ma mu bai ce saurin kai ba. Ko ya sa ya karanta ko bai san ya karanta ba, dan liman ya sujada ba, Annabi ya ce za su jira fasjudu. To yanzu ya sujuda.
Salamu alaikum.
وعن ابي بكر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا جاءه خبر يسره خر ساجدا لله. An karɓo hadisi daga Abu Bakar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ja'ahu khabar, idan wani labari ya zo masa, ya sirruhu wanda zai faranta masa rai, kharra sajidan lillahi, sai faɗi yana mai sujuda ga Allah dan godiya. To wannan shine hadisin da yake nuna halarcin yin sujudu shukri. An gane ko? Kharra sajidan lillahi, sai ya faɗi yana mai sujuda dan nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ba sujudu shukri ba da bukatan gabara, kawai Annabi na faɗuwa ne ya sujuda sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya da wani yake da atahu amrun yasuru bihi ko yasaru bihi kharra sajidan, idan wani al'amari ya zo wanda zai faranta masa rai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yana mai sujuda. Hadisi ne sahihi wannan. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: سجد النبي صلى الله عليه وسلم فأطال السجود. Yake cewa Annabi ya taɓa yin sujuda ya tsawaita sujuda. ثم رفع رأسه, sannan ya ɗago kansa. فقال, sai إن جبريل أتاني فبشرني فسجدت لله شكرا. ملائكة جبريل ya zo ya mun bishara, da haka sai na faɗi ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث عليا إلى اليمن. An karɓo hadisi daga Bara ibn Azib ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika da Ali bin Abi Talib ila Yaman, zuwa ƙasar Yaman. Fa zakar hadisa, sai an bata hadisin tare da tsawonsa, wato bai je ƙarshen hadisin ba. Abin da ya faru, an tura Ali bin Abi Talib ne don kiran mutane zuwa musulunci. Ya tafi shi da wasu tawaga ta sahabbai da suka je, ya dace daidai lokacin sallah. Bayan sun kammala sallah suka tara mutanen garin, sahabbai suka yi sahu gaba ɗaya, Ali bin Abi Talib ya wuce gaba, ya tara mutanen garin, ya musu hutuba, ya karantar da su wasiƙar da Annabi ya aiko zuwa gare su ta zuwa ga addinin musulunci. Suka je gefe guda suka yi shawara, suka yi suka ce sun musulunta gaba ɗaya. Sai ya aikowa da Annabi labari cewa an ci nasara, al'ummar nan sun musulunta. Sai Annabi ya faɗi don yin sujuda ga Allah su yi da shukuri. Kana yake fa kataba Aliyu bi islamihim, sai Ali ya aiko da labarin musuluntar su. Falamma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kitab, yayin da Annabi kira da musu tabbata da yake karanta wannan littafi, kharra sajidan, sai faɗi yana mai yin sujuda, shukran lillahi ta'ala ala zalika, yana mai godiya ga Allah ta'ala bisa ga wannan abu na musulunta waɗannan bayan Allah. Rawahu al-Bayhaqi, wannan hadisi Imam al-Bayhaqi ya rawaito shi, wa asluhu fil Bukhari, aslin hadisi ne cikin Bukhari, ma'ana hadisi ne dai sahihi. Haka shi ma Ali bin Abi Talib lokacin da ya yaki da Khawarij.
Khawarij wata ƙungiya ce ta yan bid'a wanda annabi ke ba da labarin su da siffofin su. Yace idan ɗaya daga cikin ku ya ga sallar sa, zai raina sallar shi idan ya ga tasu, zai raina azumin sa in ya ga nasu, zai raina karatun Qur'ani shi ya ga nasu. Amma tare da haka suna fita daga musulunci tamfar yadda kibiya ke fita daga cikin kwari yayin da aka harba ta. Mutane ne masu nasin ibada, masu zafi wajen harkar addini, sai dai sun gina cikin da zalunci da sauran. Saboda zafin su ta fuskar addini, idan mace tana haila ma su sallah take kuma azumi take, saboda za mu ba a yi dama idan za mu ba da yawa aiki a rage inda aka ce ka tsaya. Duk lokacin da ka za mu ba da yawa sai ka wuce inda aka ce ka tsaya, yasa aka ce na da mutum ne yanzu kana daga hannu sai ka hana ne in karasa magana, kai haƙuri in karasa tukuna. To waɗannan khawarij su sai kuma su kenan. Sannan annabi ya ba da bayanin su, ya faɗi mabubbugar su. Mabubbugar su shine mutumin nan da ya zo masallaci ya fitsari a tsaye. Sahabbai za su yi masa abin da annabi ce ku ƙyale shi. Ya ba da bayani a hadisi yake daga cikin dukkan wannan mutumin za a samu mutanen da in ka ga musu za ka rinna da in ka ga sallar su ka rinna taka, amma suna fita daga musulunci tamkar da wato kibiyar ke fita daga cikin kwari da an harba ta. Sannan kuma ya ba da siffan sai yana daga cikin siffofin su za ka samu suna yin farko ba sa barin gashi a kansu. Ba a yin farko sai a aikin hajji ko umara. An gane ko? A aikin hajji ko umara wannan muhalli ne da kuma mukaffirina. Wannan ibada ne. Sai ko in mutum na da larura ko amosani ko ciwon kai sai yake aske kansa babu komai. Amma kai ba TPP ba talata a aske ma kanka tar wani alama ce ta bid'a. Kuma shi ya yi da rashin sani da yake na da bayani. Yake za ka suna yin kulko ba haka annabi faɗa. Da haka sai Usman bin Fodiyo yake cewa al-sha'ru fi ra'si zinatun wa tarkuhu sunnatun wa halquhu bid'atun wa halatun madmuma. Yake gashi a ta ado ne, bari shi sunna ne, askin su kuma shi bid'a ne, kuma hali ne abin zargi idan an ga mutum yana yawan ta farko. Kuma a ƙasar hausa ko farko ba ibada ce, sai ba ta wani Allah. To sai annabi ya cigaba da ba da bayanin siffar su. Yace za su yaƙe ku wata rana. Yace wa sahabbai su khawarij za su yaƙe ku, sai idan ku a wai za su zo su kalli sahabbai ma sai ku ba addini kuke ba, za su wuce sahabbai ran addini. Kaga an shiga bid'a ke. Yace to za su yaƙe ku, alamar su shine duk mutanen da kuka ga sun yaƙe ku, in kuka zo kashe su kuka ga wani mutum wanda ake kira da sadiyarshi, wato yana da mama kamar na mata, sannan kuma mutum ne mai kuncin hannu ɗan ƙarami haka da shi. Yace to in kun same su to su ne mafiya sharrin mutanen da kuka taɓa kashewa a ban ƙasa. Da haka da waɗannan mutane suka fito suka yaƙi a ɗin jina Abi Talib da fita da auren musulunci, tsoro yake kare ya kasance ya yaƙi musulmai. Amma da aka zo aka yi fata da su aka ga waɗansu daga ciki, sai ku ta ga wannan mutumin da annabi ya ba da bayani su farka. Haka za ka faɗa Aliyu, ai cikin wannan mutanen akwai wani mai kaza mai kamar kaza wanda annabi ya faɗa. Sai a cikin Abi Talib ya faɗi yana yin sujuda ga Allah dan godiya cewa a cikin Allah ya gaba musulmai ya gaba. Ko ban da ko ma'ana ga su zuwa shukur kenan da wato sunna ce mai girman gaske. Haka za ka baka labarin matar ka ta sauka lafiya, tana da juna biyu ta sauka lafiya ba matsala, sai ka faɗi kai sujudu shukur. An fahimta ko? Haka baka labarin samun makaranta ka faɗi kai sujudu shukur. Duk wani abu na farin ciki da ya zo maka aka labarta maka shi, ya halatta ka faɗi kai sujudu shukur. Ko abin yana da alaƙa da duniya ko yana da alaƙa da addini. Ka Ibn Malik lokacin da aka baka labarin karɓan tuban su bayan an yi kwana 50 an samu takunkumin tattalin kai da tattalin arzikin kasa, ba ma kai tattalin arziki ba, har ma magana ba a musu. Har ma kan su ka je sun tambaye su da su saboda sun yi wani abu da suka ba an tafiya yaƙin Tabuka ba su da uzuri sun ki tafiya. Karshe ne ya faru haka za ka ba da labarin tuban su sai ya faɗi yana yin sujuda da Allah dan godiya. To da haka ji kaga wato sujudu shukur kenan mutum zai iya faɗuwa ya godiya ga Allah. To ita shin tana bukatan sai an yi mata sarki? Shin tana bukatan sai an fuskanci alƙibla? Shin tana bukatan sai an yi kabbara? Babu ɗaya daga cikin waɗannan al'amuran na ambata wanda ya tabbata fuskar hadisi. Ba sharadi ba ne sai kana sai kai alwala, ba sharadi ba ne sai ka fuskanci alƙibla, ba sharadi ba ne ba kuma sai ka yi kabbara. Za ka faɗi ne kawai sai su yi da sai ka tashi. Ita wannan faɗuwar da za ka kai sujjada nan godiya kana mai kudurin itikadin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ka yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kana da lada akan haka. Kuma yin haka yana daga cikin abin da ke sa ni'imar nan da Allah ya baka sai ta dawwama. Allah kuma ya kara maka akai dan Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lakabir.
Wa alaikum salam.
To malam, kamar waɗannan sujjoji guda biyu da na tilawa da wannan. Shin kamar yadda idan mutum a cikin sallah yakan zaɓi wata addu'a da zai ko kuma yake. Kuma waɗannan guda biyu sun mutum ya faɗi sun yi zaka wata biyu da kuma wata addu'a sai gabata.
Abin da na gani cikin maganganun malamai cewa idan mutum ya yi sujudu tilawa zai karanta tasbihi a cikin tafsirin wanda ake karantawa a cikin sallah. Amma sujudu shukr ba da wani dabaran tasbihi da aka tare da shi. Sai sujudu kawai ta isa sai da rai.
Assalamu alaikum.
Na. Amma da mun gama da wannan. Na. Ina jin ka.
Kamar da Ali da rubuta wa Allah sallallahu alaihi wasallam
Eh.
cewa kuma aka ce fakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitabu. To malam, ya kusanta da ayan da ke cewa ma kuntu tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yamin wa la
Kana nufin da haka annabi ya karanta bayan an ce wa ma kunta tatlu min qabli min kitabi, ya haka annabi ya karanta wannan takarda bayan kuma ya karatu? To yanzu ne ba ya karatu kafin a masa wahayi ko bayan masa karatu wahayi? Wa ma kunta tatlu min qablihi, yani min qabl alquran, min kitabin, kafin ka saukar maka Qur'ani da ba ka karanta wannan littafi. Ta kore bayan an saukar, ta kore kafin saukar wannan. Kaga ai ba ta cin karo da wannan. Na
Wannan da su yi.
dangane da aski to. Eh,
Wanda ake samu aka ba da cewa a
na ji dai ake da kawai mene ne?
yawa wani daji da abin nan yawa a ibada sadaka da lokutan fasa.
Askin da kawai bai tun da kai tafiya kai.
To ake jirajirai sun san kwalle ne ko kuma abin nan?
A yau askin aikin hajji na da nomar ai duk za ka aske ne gaba ɗaya, askin da ma za ka aske ne gaba ɗaya, duk wanda yana cikin mustasna shari'a ta nuna shi. Askin jinjiri da nassin a hadisin annabi ya ce za a aske gashin kansa ranar 7, a kuma yanka masa rago biyu idan namiji ne, sai mace ce rago ɗaya. Kuma da hali kuma kai ɗaya namijin ma shi ke rago biyu.
Ya za a abin da sani ba.
A ci gaba.
An ce yayin da ta da buƙata.
To abin da yake da shi kenan. Amma ya tabbata annabi ya yanka rago biyu kuma ya umarni da haka. Namiji rago biyu, mace rago ɗaya, in kana da hali. In baka da hali namiji sai ka yanka ɗaya shi ma. Kuma in ka tashi ana so ka yanka babban rago wanda ke kosai sai ba irin kafin rudin nan ba. In kana da hali ka kara ka ba kai laifi ba. An faɗa maka mafi ƙarancin abin da ake kai. Amma in ka kara ka yanka rago bakwai dan ka ciyar da mutane naman a matsayin godiya ga Allah, wannan ya zama ƙarin ladan kenan. Matuƙar mutum ya yi kyakkyawan niyya, lam yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Wannan da nayya da hadaya da ragon suna duk haka ne. Walakin yanalu taqwa minkum, inda ibadoji ne, walakin sakkara lakum litukabbiru Allah ala ma dakum.
Wannan game da sallar juma'a.
Kamar ka sakkara.
Kamar idan ya zama ranar juma'a mata su wato daga wannan har yanzu ba a samu da sun gaskiya abin da na gamsu da su ba, shin
Game da sallar mata ranar juma'a,
ran juma'a shin za su gabatar ne kamin a sauko daga juma'a ko kuma za su iya gabatarwa daga lokacin da jawabi ya yi?
tambayar sa wai mata za su iya yin sallah ko dole sai an sauko daga juma'a? Kuma raka abin za su yi ko biyu? Farko dai ku sani sallar juma'a wajibi ce akan kowane musulmi in banda guda huɗu. Na farko mace, na biyu bawa, na uku mara lafiya, na huɗu yaro. Waɗannan guda huɗu ne kawai ba a wajabta musu sallar juma'a ba. Yau ba sai mata shi kuma da wani dalili daban, amma na guda huɗu an haɗa su cikin hadisi. A waɗannan juma'a ba ta wajaba a kansu ba. To duk wanda juma'a ba ta wajaba a kansa ba, kun gane ko? Da zaran rana ta bar tsakiya zai tashi sallan azhar da ba sai ya an sako daga juma'a ba. In ka je ka je juma'a to ka je ne kan. Amma kasancewa kamar lafiya a gida ko asibiti, kasancewa ki mace a gida sai ba za ki je juma'a ba, to da zaran rana ta bar tsakiya sai ki tashi ki sallah azhar din. Ko an je juma'a ko ba dawo, ko an je shi kenan ko ba je shi kenan. Ko magana ta raka amma za su duk wanda da samu duk wanda ba zai juma'a ba ma a azhar dai.
Wannan shine tabbata ba sun da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu ra'ayi wanda suke cewa a wai mutum ko shi kadai ne wannan ranar in dai lokacin juma'a ne ya ce dai raka'a biyu ko shi kadai ne. Wannan bid'a ce. Ya taɓa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud ce dole ba zai dole da samu juma'a ba abin da zai ci na raka'a huɗu ta azhar ba zai raka'a biyu zai so ba zai zo gida juma'a shi kadai ba zai. Ka'idar juma'a ana yin ta ne a taro na juma'a din. Ba wai mutum zai tsaya a gida da raka'a biyu ke zama gida suna raka'a biyu ba.
Malamai zai mara lafiya.
Mai iya mara lafiya shi ma ya zama hukuncin da hukuncin tunda ba ya da wanda zai kula da shi sai kai, kuma akwai haɗarin a barin shi kaɗai shi kenan. Wannan hukumi ne mai ƙarfi. Ba kuma za ka gane kai sallan azhar kenan. Yanzu yana na babu guda uku mun gama da su cikin wannan babi ko farko shi ne sujudu sahwi. Sujudu sahwi kuma kamar yadda muka riga muka yi bayani cikin hadisan da zuwa gabata, wato ita ce sujudu karkalwa wadda ake yin ta. Abin da ya tabbata a hadisi na farko a cikin wannan babi na sujudu sahwi, hadisin Abdullahi ibn Buhaina. Hadisin Abdullahi ibn Buhaina ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sujudu sahwi ne saboda ya yi sallan azhar tare da mutane, da ya zo raka'a ta biyu bai zauna ba, sai ya miƙe ya kawo ta uku ta huɗu. An bai da ku to da yana zaune suna tsammanin zai yi sallama sai bai ba, sai ya kabbara yi sujada yana zaune kan sujudu guda biyu sannan ya sallama. Wato sai ya yi kenan a nan gurin kabli. Wato wannan sai ya nuna wannan barin tahiya da yi yanzu wannan rakun sujudu guda biyu da ya so da su suke wannan gibin. Daga nan gurin kuma sai mu karanta hadisin Abu Hurairah, hadisin da yake hadisin Buraida, annabi ya yi sallama a raka'a guda biyu ko har ya wadannan al'amura daga baya aka tunatar da shi, da ya zo sai ya suka rakawoyi guda biyu. Bayan ya suka rakawoyi guda biyu sai ya sujuda. To idan ya sujuda yayi kalli ko baɗi, sai ya sujudan baɗi sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan gurin sai hadisin Imran ibn Husayn, ina faɗa mana dogayen hadisin da ke cikin babu. Shi kuma annabi ya nuna cewa mutumin da ya kokonto bai sani ba ko uku ce ko huɗu ce, sai ya kan ne akan yakini, ya ɗauka na cewa nawa ce kenan, uku, sai ka je kawo ta huɗu kenan. Idan kawo ta huɗu sai ya sujudan kabli, zai sujudan kabli ne, kaga ba ba zai ba. To idan ya wannan sujudan kabli shine annabi yake cewa idan raka'ar da ya kawo ta biyar ce, to wannan sujudin da ya guda biyu sun riga sun ci sallarsa. Abin da yake nufi da su ne sun ci sallarsa, wato sun mai da sallarsa ta zanto ta faɗi. Dama ita dai sallar azhar ta faɗi ce, haka da asar ma ta faɗi ce, haka isha'i ma ta faɗi ce. Ma'ana a samu raka'a da ba mara ba shine ne ta faɗi. Yanzu raka'a da yake guda biyu nan na sujudin nan da yayi na kaular salami sun zanto suko a hada da watan guda biyar ɗin. Sai kuma a dama raka'a huɗu ne ta biyar ba, ya gina ne bisa ga daidai, to shi kenan waɗannan sai zanto sun kuma da ke dan bisa ga wasu wasi da wasu ya sa masa, wanda sai ya fitar da sallar ba da wani wasu wasi. Wannan sai ya nuna mana kokonto idan ya same ka a cikin sallah kuma ya zanto ka kasa samun tabbas a lokacin za ka gina ne a kan kiran ka kuma ka yi wa irin sujudan kabli, yadda wannan hadisi ya tabbatar da cikin Muslim. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi kuma daga abin da yake nuna mana idan mutum kokonto ya same shi a hukunci guda biyu, farko dai annabi ya yi sallah ya fara wani abu cikin sallah, sahabbai ta tuhumar cewa an yi kari cikin sallah, har suke cewa shin wani abu ne ya faru na sabon hukunci na wanda yake a ƙara ko a rage? Annabi ce a da wani abu ya faru ai da na ba ku labari. An fahimta ko? To daga ƙarshe annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya zauna ya sujuda baki saboda an yi da a cikin sallah kari kenan. To daga baya kuma sai ya zo da sabon hukunci na cewa wa idza taka ahadukum fi salati yusalli taharra sawa, idan mutum kokon sai ya kama shi cikin sallah to ya kuntaci ne da daidai, ya bincike ne ne daidai, sai kuma alaihi ya cika abin da yake akan daidai din, sun man yasjud sujada kai sannan ya sajdu guda biyu. To wannan sajdu guda biyu yau ne zai yi su, zai yi ne bayan sallama. Dan ya ce kalli sunna idan ya ce suka sallah kenan gaba ɗaya, bayan ya suka sallah sannan ya sajdu guda biyu. To wannan hadisin yake son mu fahimta tsakanin su da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Ko yanzu ya ɗauki maganar kokonto. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana nuna kai ka uku ko huɗu kana ta kokonto, uku ne ko huɗu ne, sai aka ce ka ɗauka uku ne, sai ka kawo ta huɗu sai ka yi sujudan mai kabli. Hadisin wannan Abdullahi dan Mas'ud shi kuma kokonto ne ya kama ka, daga ƙarshe sai ka tabbatar da cewa kai ina da tabbas yanzu huɗu ce wannan ta huɗu ce, za ka yi aiki da cewa ta huɗu ce kenan, sai ka yi To ya sallama ko sujudan ba'di. Ko kana da tabbacin cewa kai wannan tabbas ta uku ce, da ko kun ya zo daga baya sai ka sami kirin cewa ai wannan ta uku ce, kaga za ka kawo ta uku kenan, kai dai suka saka sai kai ne sai kai ba'di. Wato kenan sai ko kwanto zan to irin biyu, ko wanda ka iya samun tabbas kana cikin kokonta, to duk haka sai kai ne sujudan ba'di. Ko wanda ka kasa samun tabbas sai ka gina akan mafi ƙarancin adadi na abin da kake kokonto akai, sannan kuma sai kai sujudan ne sujudan kabli. Abin da za ka wannan dan galibin littattafan fiqh ba su kawo waɗannan matsaloli ba, kaga su kuma zahiri a cikin hadisi. An bai da ku har wani malami ke cewa wanda ya fi kowa da rabauta wajen fahimtar waɗannan hadisan guda biyu ba kamar Imam Abu Hanifa. Amma galibin waɗansu malaman fiqh da dama sun saba fahimtar su. Imam Nawawi sai da kawo wannan fahimtar sai kuma ya koma wata fahimta daban sai ya tafi ya a cikin kai sai mutum a cikin wannan shine bayanin su. Sannan kuma a cikin babin muka karanta hadisin Mughira bin Shu'ba wanda yake cewa idza shakka ahadukum fa qama fi rak'atayn, mutum ya shakka ya tashi daga raka'a ta biyu ko fasta tamma qa'iman falyamdi, ya yi raka'a ta biyu a maimakon ya zauna sai ya miƙe, fasta tamma qa'iman, to ya riga ya miƙe tsaye gaba ɗaya, zai dawo ko bai dawo ba? Falyamdi, to sai ya wuce da sallarsa, wala yi ba zai dawo ba. Wal yasjud sajadatayn, sai ya sajadu guda biyu. Wani irin sajadu guda biyu kenan? Kabli ne. Fa in lam yastatim qa'iman, in ko bai riga ya kammala miƙewa ba, ya yankura zai tashi sai tira, me zai kenan? Fal yujlis, sai da ya zauna, wala ta hawa alaihi, babu wata wato sujada a kansa. An bayyana ko? To wannan hadisi duk da cewa shi Ibn Hajar ya ce hadisi ne da'ifi, amma hadisi ne sahihi saboda yana da mutaba'at da dama. Hadisin ƙarshe na Sauban shi ma Ibn Hajar ya hukunta cewa hadisi ne sahihi ka da'ifi ko, wanda yake da kulli sahawi sajada tani ba da ma yusallim, wanda ke cewa dukkan wani sahawi, dukkan wani rantsuwa da mutum zai yi. Hadisin wa?
Abdurrahman bin Auf.
Aha. Da yake ne na aha ci gaba.
Inda kan da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana
Eh.
sannan ka kawo maganar cewa hadisin ba ingantacce ne na da suka kawo hadisin
Ha, ban ce ba ingantacce ba ne ba. Ba haka ba. Hadisin Abdurrahman bin Auf da nake annabi ya yi sujuda ya tsawaita sujuda.
A na da bakara da nake ba bakara ta kai Allah eh.
Na Abi Bakar ta? To, wanne kenan?
Shi ne sama kaɗan har ya ja habaru sirru
Har sajidan lillahi.
yawa.
Wannan nace sahihi ne.
To a ƙasa ne sun kawo lambar sun ya ce gare kuma suka kawo cewa akwai raguwa a wajen bai raguwa ce.
Eh. Yace wa fi isnadihi Bakkar ibn Abd al-Aziz ibn Abi Bakr ana bihi an jaddihi wa huwa da'if. Wannan tsarin ta'liqin ina kisa sanna Malam Hamid al-Fiqri da kuma abin da ya faɗa malamai ba su sallama masa ba. Hadisi ne hasan. Saboda yana da waɗansu ruwayar, shi yasa na kawo ruwayar a nan gurin. Kaga a nan gurin ruwayar da Ibn Hajar ya kawo, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza ja'ahu khabarun yasurruhu kharra sajidan lillahi. Sai na kawo ruwayar idza atahu amrun yusarru bihi. Kaga akwai bambancin lafazi ko? To wannan bai bambancin lafazin sahihi ne, kaga shi kuma zai ƙarfafa wannan shi ma zama sahihi. Ka fahimta ko? Yawwa.
Wanda suke yin bakin a kawai.
Yayi idan kai ka tinkiya ko akwai a wajen ragon suna yayi. Babu salatin tatawwu'i, babin da yake magana dangane da sallar tatawwu'i. Abin da ake nufi da sallah ta tatawwu'i, sallah ta nafila. Irin dangogin sallah waɗanda ba na farilla ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. An Rabi'a bin Malik al-Aslami, an Rabi'a bin Malik al-Aslami radiyallahu anhu qala قال لي النبي صلى الله عليه وسلم سل، فقلت أسألك مرافقتك في الجنة، فقال أو غير ذلك؟ فقلت هو ذاك. قال فإني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Rabi'a ibn Malik al-Aslami ya ce qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da ni sal, roki abin da kake so a wurina, roki abin da kake so a wurina. Fa qultu, sai nace da shi as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in dace da abokantaka da kai cikin aljanna. Kai mun wannan gatan, ka roƙa mun Allah in dace da abokantaka da kai cikin aljanna. Sai annabi ce a wa gaira zalik, banda wannan kuma babu komai. Ka tambaya wurin mai akwai kenan ko? A wa gaira zalik, to banda wannan ba shi kenan bukatun ka sun kare. Fa qultu, sai ce huwa za nake wannan ce ita kadai, banda wannan ba wata buƙatar. In dai an shiga aljanna ya magana ta kare. Kana sai annabi ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, To ka taimaka min da yawan sujuda. Ma'ana zan roƙa ma aljanna, kai kuma kai wa kanka gata na yawaita ne sujuda. Idan ya ce yawaita sujuda, yana nufin yawaita sallar nafila. Ba wai kawai ka zo kai ta yin sujuda ita kadai ba tare da a dalili ba. An gane ko? Akan ba da labarin wani abu na sallah ana nufin sallah din kanta, kamar da Allah ya ce wa idna ila Ibrahim wa Isma'il an tahira baiti lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'a sujud, da masu rukuni da sujuda. Ya ke da rukuni da sujuda nan? Amma an faɗi rukuni da sujuda, ba a faɗi sauran bangarori ba. Da Allah ya ce kumil layla illa qalila, me yake nufi da wannan? Sallan dare dai kenan, amma sai faɗin tsayuwa ita kadai, ba faɗi rukuni ba, faɗi karatun Qur'ani ba, faɗi da Allah ya ce wa Qur'an al-fajr, me yake nufi da Qur'an al-fajr? Sallan asubahi. Amma karatun Qur'ani kadai ake a ciki, ba a faɗi rukuni da sujada da kaza ba. Min babu itlaqil juz'i ma iradatul kulli kenan. Abinda malaman balaga ke cewa a faɗi rabin abu ana nufin gaban sa gaba, ana nufin shi duka gaba ɗaya. To kaga nan gurin da annabi ce ka ambata ka taimaka min a bisa ga karan kanka bi kasrati sujudi, da yawaita sujuda. Rawahu Muslim. To wannan Imamu Muslim ne ya rawaito. To da Allah a nan gurin malamai ke yin tambaya cewa to menene yafi falala? Shin raka'o'i kaɗan tare da dogon karatu ko kuma gajeren karatu tare da yawan raka'o'i, wanne ya falala? Wanne ya fi soyuwa wajen Allah? Wanne ya fi yawaita raka'o'i? Saboda me? Saboda ya ce a inni ala nafsika. Waɗansu kuma sun ce yawaita karatu ya fi, saboda me?
Saboda misali sallallahu alaihi wasallam suna dogon karatu.
Saboda annabi ya kasance yana dogon karatu. Allah ya ce kuma bai illa qalila, kaga sai ba da labarin dogon tsayuwa kenan. Nan gurin kuma an ba da labarin yawaita sujada. To me ke ya za mu warware wannan matsala? Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa an san tambayar shine haka: idan na filfilin rana ne, to yawaita raka'o'i shi ya fi falala sama da yawaita dogon karatu. In na filfilin dare ne, to yawaita karatu, tsawon karatu shi ya fi sama da yawaita raka'o'i. An fahimta ku? Yace ba in yi alama suka bi saboda sujud wannan da rana ke, amma inda daddare ne ba wai dogon, ba wai raka'o'i yake so da yawa ba, dogon karatu a cikin. Allah yake kuma min layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, fa abbara bil qiyam lidilalati ala anna ma tamtazu bihi salatu al-layl huwa tul al-qiyam, cewa abin da sallar dare take fice da shi a kan rana shine dogon tsayuwa. Shi yasa lokacin da sahabbai suka yi sallar dare tare da annabi, akwai wanda suka rinka dogara sanda dan kar su faɗi saboda an daɗe a tsaye saboda dogon karatu. To idan da rana ne kuma sai a yawaita raka'o'i. To da rana kuma da yau ne ake son yawaita raka'o'i kenan, ga lokacin sallar subhanan wannan ana son yawaita raka'o'i, ga kuma ranar juma'a idan ka je masallaci da wuri. Annabi ya nuna falalan wanda ya je masallacin juma'a da wuri ta hadisai daban-daban. Farko, in ya je da wuri ɗin nan sa'a ta farko daidai yake da mutumin da ya yanka rakumi ya sadaukar da naman sadaka fi sabilillah. In ya je a sa'a ta biyu, tamfar wanda ya bayar da sa. In ya je a sa'a ta uku, tamfar wanda ya bayar da wato ainihin dukiya ko akuya. In ya je a sa'a ta huɗu, tamfar wanda ya bayar da ne kaza. Idan ya je a sa'a ta biyar, tamfar wanda ya bayar da ne kwai. Da zaran liman ya shigo cikin masallaci ya ce assalamu alaikum zai hau minbari, to daga lokacin an daina wannan rabon na kaji din da kwai din da saniyar da komai, an daina. Kuma dama mala'iku suna ƙofar masallaci ranar juma'a a zaune, suna tsaye suna rubutawa. In ka zo za a farko sai a ce a rubuta masa daidai ya bayar da mu a raƙumi. Da ya zo za a ta biyu a rubuta masa. Da liman ya kullo kai to sun daina rubutawa, sai su zauna kuma za su saurari huɗu ba. To lokacin da ka zo da wuri nan kuma in ka ribaci lokacin, abin da za ka ribaci lokaci, farko ka zo da wuri a gaba, saboda annabi ya nuna falalan wanda ya zo kuma ya kusanto kusa da inda liman yake, yana da falala. An fahimta ko? Ya zauna kuma bai magana ba, bai surutu ba, yana da falala. A wannan lokaci in an kammala sai a rubuta masa a kan kare masa zunubai na kwana 7 tare da ƙarin kwana 3. Ya zama nawa kenan? Za a kankare laifin da yi tsakanin juma'a da ta wuce da mai zuwa. An kankare wannan sai a ce a ƙara masa kwana 3 a kai, a sake dubo wadansu kwana 3 da ta kai ta bargaza, sai kuma a sake gogewa. Kaga duk akwai falalan zuwa da wuri ɗin. To kuma idan ya kasance da ka je da wurin ka zauna inda zaka zanto kusa da liman, sai kuma ka tashi kana yawan tunafin tuli, to kuma wannan akwai falalan su da annabi faɗa wanda ƙafar su kenan zai shiga nan gurin. Kun bai ta ku?
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات، ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته وركعتين قبل الصبح، متفق عليه. وفي رواية لهما: وركعتين بعد الجمعة في بيته. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar yake cewa na kiyaye annabi na yin raka'o'i guda 10 a yini. Wannan suna ake kira ar-rawatib, na fulfulin da ake kira ar-rawatib jam'i ne na ratiba. Ana kiran su ar-rawatib saboda ana yin su dab da waɗansu salloli na farilla, kafin ko bayan ɗaya daga cikin sallolin nan na farilla. Wannan raka'o'i guda 10 ga bayanin su: rak'atayn qabla zuhr, kafin azhar sai raka'a biyu ta nafila, wa rak'atayn ba'daha, bayan ta kuma raka'a biyu, kaga huɗu kenan, wa rak'atayn ba'da al-maghrib fi baitihi, da raka'o'i biyu bayan magriba idan ya koma gidansa, wa rak'atayn ba'da al-isha, da raka'o'i guda biyu bayan isha'i fi baitihi idan ya koma gidansa, wa rak'atayn qabla subhi, da raka'o'i guda biyu kafin sallar asuba, raka'atan al-fajr kenan. Muttafaqun alayhi. In ka ƙirga sun zama nawa? Sun zama 10 kenan. Abdullahi da Umar ya ce annabi yana kiyaye, na haddasu daga annabi yana yin waɗannan raka'o'i guda 10. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim banda wancan kenan, wa raka'atayn ba'da al-subhi fi baitihi, haka annabi yana yin nafil raka'a biyu bayan juma'a yayin da ya koma gida. Wa li muslimin kana idza tala al-fajr la yusalli illa raka'atayn khafifatayn. A riwayar Muslim ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan al-fajr ya ce to baya yin waɗansu nafilfili sai raka'atan al-fajr ɗin nan da ake yi. An gane ko? Yana dakatar da nafilfili sai raka'atan al-fajr. To wannan hadisin malamai suna saɓani a kansa dangane da shin idan alfajr yake to a iya nafila ko ba za a iya yi ba. Kaga a mazhabin Imam Malik mutumin da bai samu damar yin tafi da wuturi ba, barci ya ɗauke shi, bai farka ba sai bayan alfajr ya ke to idan akwai yawan lokaci da zai kafa da wuturi ya riga dan alfajr ya zo masallaci ya sallar asubahi, to sun ce zai raka zai yi rane dinsa, zai wannan kafa da wuturi har ya zo yayi zakatan alfajr zai samu sallar farilla. Ba ma wannan hadisi da yake la yusalli illa raka'atayn khafifatayn, annabi baya yin sallah bayan nafi bayan ketowar alfajr sai rakatan alfajr kadai kenan. Ban rakatan alfajr babu wata nafila da take rigayen sallar asubahi bayan fitowar lokaci. Ba ma wancan ra'ayi zai samu goyon bayan wani hadisi da annabi ke cewa idan mutum ya manta da rakatan alfajr bai yi ba, to yana tunawa ko yaushe ne yayi kayan sa. To san ta ce ko yaushe ne kuma ga yayi har wannan yana ciki kenan. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر. رواية عائشة take cewa annabi ya kasance baya barin raka'o'i guda huɗu qabla zuhri, kafin sallar azhar, ma'ana yana raka'a huɗu yake. Wannan ya saba riwayan Abdullahi da Umar, shi da yake raka'a nawa yake biyu yake. Kace annabi baya barin raka'a biyu kafin azhar, wa raka'atayn qabla al-ghadati, da raka'o'i guda biyu kafin sallar asuba, wato raka'atan da fajr kenan. To shine malamai suke kai kawo ya za su yi su daidaita hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Aisha. Abdullahi dan Umar ya ce biyu kafin azhar da biyu bayan ta, ita kuma ta ce a huɗu yake kafin azhar. To sai aka ce ya za a yi kenan? Waɗansu malaman sai suka ce to mu dai za mu riƙe hadisin Abdullahi dan Umar, ko ba komai wannan shine abin da annabi yake yi a waje, ita Aisha kuma a gida ta ga yayi dan ba masallaci ta zo ba. An fahimta ko? Ce to aikin shi na waje ɗin nan ko to shine mafi rinjayen abin da yake yi saboda wancan. Waɗansu suka ce a'a, wancan ya tabbata, wannan ya tabbata, wannan ya nuna annabi na yi salo salo ne, wata rana ya hudun, wata rana ya yi sallallahu alaihi wasallam. A wannan ya fitar da wannan magana yana tabbata ne kan cewa kai ne ka zo masallaci da asuba, ladan zai kiran sallah na biyu ko wanda kiran sallah na biyu ana yin shi yaushe? Bayan alfijir da riga yake. To da ka zo ka same shi sai kai nafila guda biyu, raka'a biyu tahiyatul masjid, bayan ya kammala kiran sallah kuma ka tashi ka kawo rakata da fajr. A fa'ida shine idan ka zo masallaci daidai lokacin da alfajir yake to baka riga ka yi rakata da fajr ɗinka a gida ba, ka zo masallaci, to abin da yake da ƙarfi a wannan lokaci shine ne rakata da fajr. A rakata da fajr da za ka yi ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Amma inda a ce ka riga ka yi rakata da fajr a gida, ka zo masallaci ba tare da sallah ba, to kuma za ka yi tahiyatul masjid kenan. Dan saboda hadisin ta daban da yake magana akai. Kullum in tahiyatul masjid abin da ke wajabta ta shigar ka masallaci, kuma bayan shiga masallaci ya zanto bai ci karo da wata sallah a wannan lokaci ba. In ya dace kana shigowa masallaci an tayar da sallar farilla, tahiyatul masjid ta faɗi.
Dan idza uqimat salatu fala salata illa al-maktuba. In ya dace kana shigowa masallaci yanzu, ka san cewa gashi lokaci ba zai lokacin ka ƙarami ne, kin raka'a ce zaka yi a tayar da sallah. To maganar tahiyatul masjid ta riga ta fada a lokacin nan, sai dai ne raka'ata da alfajr idan kai ta ɗauke maka wata. Amma in akwai yalwar lokaci da za ka yi wannan kai wannan, to sai ka yi duka guda biyu. Amma in ba yalwar lokaci sai guda ɗaya, to lokacin raka'ata da alfajr ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Shine bayanin da malamai suke.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar lokacin da liman ke kuruba. Shin zai yi sallar nafila lokacin da liman ke kuruba?
Zai yi mutum zai iya sallar nafila lokacin da liman ke huɗu ba. Sunna ne ba. Wani mutum ya shigo masallaci ya zauna bai yi sallar nafila ba, annabi yanke hudubar juma'a ya ce ka a sallar ka ce ne yake a ita ka kai. Ya tashi yana yi dan kar ku ɗauka shi kadai ne zai samu nan gara fata, sai annabi ya kalli sauran sahabbai ya ce idza jaa ahadukum yawm al-jum'ati wal yawm al-jum'ati wal Imam yakhutub fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Yace dan ku zo ranar juma'a limami na huɗu ba kai ku kuskure zauna har sai ya sallar raka'a biyu. A wata ruwaya ya ce amma ya kai da karatun su kan dogon karatu. Wannan hadisi yana cikin sahih Muslim. An gane ko?
Wani ya zama cikin masallaci ne kawai ko kuma tare da kan kwanta?
Duk inda kake, inda dai inda in sahu ne sai ka daidai ka daga masallaci, ba sahu ya kake san ba. Idan masallaci ya shiga aka yi sahu waro da masallaci, to nan gurin ba duk kana cikin nan gurin. A yadda ka san ba za ka yi surutu a nan ba in ne ban da huɗu ba, za kuma za ka yi ne da shi ba ne.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, da yau kuke masu yin kuma ina na kutuba.
Wannan annabi ya ce dukkan wanda ya yi surutu ranar juma'a limami na huɗu ba, to yayi lagau. Yace kai ko da mutum ke surutu kace yi shiru, ya ce faqad lagauta. Wanda ya lagau ko ba da juma'a sai dai a ba shi ladan azhar. Haka hadisin annabi ya nuna. Wanda duk ya ce ko da shiru kace wanda ya shiru, to juma'a dai kam dole kai, amma ba za a baka ladan juma'a ba, sai a baka ladan sallah azhar.
Ba a musu wannan sallah.
Wannan yana magana kan lokutan da aka hana nafila. Shi ne bayan sallar la'asar da kuma daidai lokacin faɗuwar rana ko daidai lokacin hudowar ta ko lokacin da ta take tsakiya. Haka kuma da bayan an riga an yi sallar asuba. Waɗannan lokutan da aka karanta nafila. Illa bayan sallar la'asar, ba wai daga yin sallar la'asar ne ba, sai in rana ta fara zama abin nan, ta fara isfirar, ta fara zama ruwan torowa haka fata fati, to daga lokacin nan karhanci ya shigo. Amma in daga yin sallar la'asar ne baka shiga karhanci ba. Dan Aisha ta ce annabi bai kushe bai na yin sallar nafila bayan la'asar har ya bar duniya. Hadisin kuma yana cikin Bukhari. Ba duka nan ba daga yin la'asar ba aka hana. To ka ɗauka waɗancan lokuta, wannan an hana idan rana ta riga ta fara fasi fasi, haka kuma da lokacin faɗuwarta, haka lokacin hudowarta, haka lokacin da ta take tafiya, haka bayan asubahi. To wannan hani da aka yi, shin ya shafi dukkan nafilfili? Shine malamai suka ce banda nafilfilin da ake kira zawatul asbab. Zawatul asbab su ne dukkan nafilar da take da wani sababi da ya haifar da ita. Kaga tahiyatul masjid tana da sababin da ya haifar da ita, shine shigar ka masallaci a wannan lokaci. To kaga za ka yi tafiya. Ka fahimta ko? Da sauran ire-iren su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama cikin wani na littafin yake da siyar sani shi ba wasu lafiyoyi kamar ko kuma sallah kamar zakan janaiza ko kuma kamar makarantar irin wannan in na bila ne bayan lasa ya sake kusurciya ne na annabi ya faɗa
Ba wani da'awar, ba wani dalili da yana khususiyya.
cikin akwai.
Annabi na nuna ko kai yanzu misali sallan nan da ake zaka abi bayan azhar ka saba yin sai ka manta ba kai ba. Ya halatta kalama su bayan azhar.
Wato ranar da zan gama yaya cikin ɗakin wata matarsa ta tambayi cewa wani wannan lafiya ka sai ka hana kuma kana yi.
Sai ce ne.
Sai ce an san kai kake shi bayan azhar.
Bai yi ba dan haka kira masu.
Sai ce rama shi ya tafi da mu ma za mu ga raman nan ya kuma mana da
Wannan ruwaya tana buƙatar abin shiga ta.
sai su ke mutane da yawa sun karanta wannan nan.
Eh.
Assalamu alaikum.
Babu laifi, sai mu bincika mu ga yayi.
Kuma a cikin musulmi, wato littafin musulmi wanda mai gala da yake ne musulmi al-musulmi al-musulmi na yana yake sosiyan gari a cikin kuma hasasun nabawiyya kuma ce sosiyan gari.
Wani littafi? Al-Mughni. Na Ibn Qudama. Ai wannan kasa'isul nabawiyya ba na su ba, wal kasa'isul kubra.
Annabi.
Ko ba dai wani wato khususiyya da annabi wannan duk da dai ne tabbatar su musu hujja ko kila. Musamman ga mutum ya al kasa'isul kubra, malamai sun masa raddi tun daga cewa.
Amma kai ka samu ko wanda littafin da ka faɗa na rubuta ka kawo mai gani. Baya hana mu bincika mu da abin nan. Tunda muna majalisi ne na karatu ko. وعنها رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ya kare ta gare ta, tace annabi bai taɓa kasancewa ba ala shay'in min an-nawafil, kan wani abu na nafila, ashadda ta'ahudan, wanda ya fi tsananin kiyaye shi, minhu ala raka'atil fajr, sama da raka'atan al-fajr. Ma'ana annabi na kula da raka'o'in raka'atan al-fajr, take nufin sama da kowace irin nafila. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa li muslimin, a cikin riwayar Muslim kuwa, raka'at al-fajr khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i guda biyu nan na al-fajr sun fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Wato abin ne mai falala, shi yasa annabi ko a halin tafiya baya barin. Wa an Ummi Habiba umm al-mu'minin radiyallahu anha qalat, an karbo daga Ummu Habiba umm al-mu'minin, Allah ta kare ta gare ta, tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah na cewa: man sallafna tay ashraka rak'atan fi yawmihi wa laylatihi buniya lahu bihinna baytun fil janna. Tace dukkan wanda yayi sallar nafila raka'a biyu a yini da daransa, za a gina raka'a 12 a yini da daransa, za a gina masa wani gida a cikin aljanna a sanadiyyar. Rawahu Muslim, wannan Imamu Muslim ne ya rawaito. Wa fi riwayatin tatawwu'an, a wata riwaya ta tatawwu'i, wato wanda suna kira rawatib din. A can gurin a hadisin Abdullahi da Umar ya ce 10 ne, kaga a nan 12 ne. Dan shi a hadisin Abdullahi da Umar ya ce biyu kafin azhar, da biyu bayan azhar, da biyu bayan magariba, da biyu bayan isha'i, da biyu kuma kafin sallar asuba. To amma yadda riwayar ta take shine huɗu kafin azhar, biyu bayan ta, ba sun zama shida ba, biyu bayan magariba, ba sun zama takwas ba, biyu bayan isha'i, sannan kuma tara kafin alfajir, 12. To haka wannan shine mafi rinjayen, wannan shine abin da annabi ya faɗa. Can gurin ya ce na ruwaito daga aikinsa, nan gurin kuma abin da annabi ya faɗaitar da al'umma cewa. Mun fahimta ko? Wato shine wanda ya salla raka'a 12, to wannan an gina, za a gina masa wani katafaren gida cikin aljanna a sanadiyar wannan raka'a 12 a yini. Shi kenan sai mutum ya fara tun daga gobe. Tun daga yau ko? An yi nasi gobe kenan. Gaskiya ne, tun daga yau bayan isha'i kenan. Ka ga yana daga cikin abin da wato muke saka da shi wannan sunnoni na rawati. Dama ina jin karatu zo kan sannan sunnoni na rawati. Da an yi sallar magariba, kwaɗayin da kowa ke na zai zama inda zai ji karatu. Wannan yana da kyau matuƙa. Abin da ya kamata ka kwaɗe kai wannan na zai raka'a biyu bayan magariba. Ko ana ha maza ha mata ka samu ka yi ko ma da zai fara inda alhamdulillah sai dai ka yi. An gane ko? Tunda ba gida za ka koma ba, da an yi magariba sai mutum ya samu yi. Idan kuma na bayan isha'i ne wannan ka iya bayan ka koma gida. In kuma ka dama kuma ka iya su kuma a masallaci. An fahimta da kyau? To kaga wannan na nuna ba kenan farlan ka je masallaci da wuri, musamman na azhar, tun da za ka yi guda huɗu ne kafin azhar. Idan an gama kuma ka yi raka'a biyu ko bayan ta. Wannan suna ake kira rawati. Wallahi irin waɗannan na fulfulan da muke jin su kamar wasa, wallahi lokacin muna karatu a Madina mutum idan baya yin su har kunya shiga cikin abokanansa. Daidai da azumin Litinin da Alhamis, ranar da aka waye gari Litinin ko Alhamis ba mu tashi da azumin nafila ba, wallahi mutum kunya yake shiga cikin abokanansa. Ko mun fito daga masallacin sallar asubahi bayan an zauna an yi karatu haka ƙarfe 7 tayi, wani na ƙoƙarin ya je wanka, wani na ƙoƙarin ya tafi aji ne na farko, a kai ka tafi ɗakin abinci da cikin a hannunka. Wajen a rinka tunanin Ahlus sunna ne ma kuwa? Ko da sauran ka baka nuna ba. Ahlus sunna ne ma kuwa? Azumin Litinin da Alhamis wallahi kunya muke ji tsakanin mu da abokanan mu. Irin yan Sudan, irin yan Syria, irin yan Algeria, irin su yan Saudiya, yan Kuwait, za ka raina kanka matuƙa ƙwarai da gaske wajen ibada. Ka ga mutum ka tabbatar ya fi ka fahimtar karatun kuma ya fi ka ibada. Komai ka tabbatar ya fi ka. To sai kana inda ake raya sunna sosai kai ma ka rinka karsashi. In ko baka inda ake kai kuma sai ka ranto kai ne sinadarin da za a raya sunna da kai. Kuma jami'a sai wani gata ma cewa duk ɗalibin da ke azumin Litinin da Alhamis sai aka ba su tiket da musamman ake shirya musu abincin buɗe baki a wani wuri inda ba sauran yayi nasu ba. Kawai da azumin Litinin da Alhamis. Jami'a tana baka wata kulawa ta musamman. To kaga inda aka damu da addini damuwa ta sosai kenan. To haka waɗannan nafil da rawatib sunan da mutum ke ganin kamar wasa ne. Wani Tirmidhi na hauhu a riwayar Tirmidhi kwatan kwacin wannan. Wa za da sai dai ya kara cewa arba'an qabla zuhuri, raka'a huɗu kafin azhar.
Wa rak'atayn ba'daha, da biyu bayan ta, wa rak'atayn ba'da al-maghrib, da biyu bayan maghrib, wa rak'atayn ba'da al-isha, da biyu bayan isha'i, wa rak'atayn qabla salat al-fajr, da rak'atayn biyu kenan kafin sallar al-fajr, kafin sallar asuba. Wal khamsati anha, marwayata hadisi biyar sun ruwaito hadisi daga gare ta ita Ummul mu'minin ɗin nan Ummu Habiba: man hafaza ala arba'in qabla adh-dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allah ta'ala ala an-nar. Wanda ya kiyaye huɗu kafin azhar da huɗu bayan azhar, to Allah zai haramta wa wuta shi wannan mutum. To shi ne suke cewa yaya za mu da wannan? Shi ne suka ce a'a, guda 12 nan suna da alaka da juna. Idan kuma ka ɗauka kai huɗu kafin azhar da huɗu bayan azhar kuma kai sauran, to biyu daga cikin na bayan azhar sai a lissafa su cikin 12, ka dace da wanda za a gina gida a cikin aljanna. Biyun kuma sai a haɗa su da biyun kuma a nan gurin kuma, ka ga ba huɗu kenan, a hada da hudun da kafin azhar kuma sai a sa cikin wanda za a haramta shi daga wuta. Ai da ba wanda aka ce shiga aljanna an haramta shi daga wuta kuma. An fahimta da kyau ko? Wato sai zan so falala kan falala. To duk da abin da malamai suke cewa, wato wata rana mutum ya wannan, wata rana ya wannan. Duk hadisin da ya ake da shi tunda tabbatacce ne ya inganta kenan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عمر ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce me? Rahim Allah mar'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya dukan bawan da ya sallaci arba'an qabla al-asr, raka'o'i huɗu kafin sallar asar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Wato Ibn Khuzaimah ya inganta shi, amma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne haka. Waɗansu daga cikin malaman kuma sun bari fatar da wannan hadisi. Galibin maganganun su dai suna nuna da aiki ne, waɗancan na baya kan duk inganta su ne. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, wani Abdullahi bin Mughaffal al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu qabla al-maghrib. Annabi ce ku yi sallah kafin magriba, ku rinka yin sallah kafin magriba. Sallu qabla al-maghrib, ku rinka yin sallah kafin magriba. ثم قال في الثالثة أقول له أكو سيتي لمن شاء ga wanda ya so, karahiyata an yattakhidha an-nasu sunnatan, dan jin tsoron kar mutane su ɗauka wata sunna ce mai ƙarfi, wato mustahabi ne kenan. Wannan yadda ake wannan nafila raka'a biyu kafin magariba, bayan rana ta faɗi na dan ya kira sallah ba ta yi da sallah ba, sai ka tashi kai sallar nafila raka'a biyu. Idan ka tafi kuma za ka yi wannan ne kawai. In da ba ka yi tafiya masjid kuma lokacin da ka tafi gaba kira sallah ai magana ta wuce. Yanzu ina son da Allah idan ina magana ku riƙa kiyaye abin dan saboda abin da yasa na tsaya na ce bayan an kira sallah kafin ladan yi ne, dan kar mutum ya ɗauka cewa ana yin ta ne kafin rana ta faɗi, tunda ya ce ne qabla al-maghrib, sai da sai wani fahimta ta kai cewa me yake nufi kafin rana ta faɗi, wanda ba kuma ka ake nufi ba. Ana nufin qabla salati ba'da ghurubi shams, rana ta faɗi kafin ayi sallah, nan ne lokacin yin wannan nafila. To bayan mutum ya fahimci abin da hadisi ke nufi to kuma sai kawo tambaya ba, amma idan mutum ba a gama fahimtar da hadisin ba sai wata tambaya ta zo, sai mai saurare ka cire shi daga kan nassin hadisin zuwa da tambayar. Yanzu kun fahimci wannan da ke ko? Wannan sallar nafila ta bayan rana ta faɗi kafin a tayar da sallar magariba, sai ke sallar nafila raka'a biyu. Wannan tana da falala, dan annabi ya yi umarni har sau uku. Annabi uku sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama, dan annabi ba dole bace ba. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, a wata riwaya ta Ibn Hibban yake annan nabi sallallahu alaihi wasallam qabla al-maghrib raka'atayn, annabi yayi sallah ta magriba ta kafin magriba raka'a biyu. Wa li muslimin an Ibn Abbas kunna nusalli raka'atayn ba'da wannan hadisi na Ibn Hibban malamai da dama sun ce da'ifi ne. Ma'ana ai maganar annabi da ya ce ayi, kuma ya ga sahabbai suna yi bai hana su ba, amma shin an taɓa ganin yayi? Sahabbai ba su ruwaito wannan ba su ce komai ba game da wannan. Kun fahimta da kyau? Wa li muslimin an Ibn Abbas قال ابن عباس yake kunna nusalli raka'atayn ba'da ghurubi shamsi. Kaga sai abin kenan. Mun kasance muna yin sallah nafila raka'a biyu bayan rana ta faɗi. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya rana, annabi ya kasance yana ganin mu, falam ya amurna wa lam yanhana, bai ce ba dole ku yi, sannan kuma bai hana mu ba. Sai nuna mai ce kenan sunna ce mustahabi. Idan ka ga mutum yayi kar ka hana shi, idan mutum bai yi ba kar ka ce ta kike dole, dan ba dole ba ce ba. An bai da ku to sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tambayoyin da ake a rubuce suna da yawa, kuma dai muna bin su dai ɗaya ɗaya gwargwadon yadda hali ya bayar. Ba lallai ba ne a iya ansa duka, waɗansu kuma sa iya yin tarayya wajen rubuto tambaya iri ɗaya. Saboda haka ba lallai ne kowa ya tashi bayan tambayar ka ta dace da ɗan uwanka.
Waɗansu kuma ya kasance cikin karatu an riga an ansa su, kaga ba bukatun kuma a karanta su. Da abin da yake faruwa wani lokacin ka ga tambayar ka kai ba ansa ba, ka riga ka yi ta tun daga lokacin da malam ya zauna kafin ya fara cewa komai ta rubuto tambaya, wanda kila da kai haƙuri cikin karatu sai ka ga an zo hadisin da ya magana akan ta a lokacin da baka bata wato bayran ka wajen rubutu kenan. Wannan ya ce ina neman ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi karatun Alqur'ani mai girma, dan ya ji wani malami ya ce ko da mutum ya iya karatun Alqur'ani babu yadda za a iya ɗora kansa da kansa sai ya je wajen malami ya koya. Menene ƙarin bayani game da wannan? A hakikanin gaskiya shine Qur'ani ba ka iya masa da ƙarfi, ko da kana iya tayar da baki, ana buƙatar ka je wajen malami ka koya, saboda yana da ka'idoji na karatu, ka'idojin tajwid, ka'idoji na wuraren da ya kamata ka tsaya da inda bai kamata ka tsaya ba, saboda tsayawa a wurin da ya dace da rashin tsayawa inda bai dace ba duk yana da alaka da bayar da ma'ana mai kyau wajen karatun Alqur'ani mai girma. Wani lokacin ka iya yin hadafin kalma ya kasance ma'ana ta lalace, ya kamata kai wakafi kafin ka kawo wancan kalmar ta biyu daban. Wani lokacin ka iya yin wakafi a inda bai dace kai wakafi ba, wani lokacin ka fara karatu daga inda bai dace ba. Babu yadda za a iya kiyaye wannan ƙa'idojin kai kada in ba malami ne ya koya maka ba. Malamin kuma wanda yake da gaske lallai ya iya karatun Qur'ani. Kuma kar ka ɗauka cewa gunna da ahkamun nun sakina wasu tanwin su kaɗai ne tajwidi. Wannan kamar kashi ɗaya da cikin uku na abin da ake kira tajwidi. Abin da yake komai muhimmanci makarijul huruf da sifatul huruf. Daga nan gurin kuma sai abin da ya shafi tsayawa inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba. Yanzu misali idan ka koro karatu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Sai ka tashi wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kaga ma'ana ta lalace gaba ɗaya. Domin yayin da kake wa iyyakum ka fara daga nan an tu'minu billahi rabbikum, kana cewa kada ku kuskure ku yi imani da Allah Ubangijinku. Kaga ma'ana ta lalace. Amma idan kace yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sai zan to wa iyyakum ma'tufun ne ala rasul. Ma'ana kafirai suna fitar da manzon Allah daga Makka, haka kuma sun yi ƙoƙarin fitar da ku daga Makka. Kaga sai ma'anar ta dace da abin da ake nufi da aya. Wannan ɗaya ne daga cikin wurare masu yawan gaske wanda za ka yi ta jin mai karatun Qur'ani in dai bai kiyaye ka'idojin tsayawa ko inda ya kamata ya fara ba, ya ta kwaba. Ka gaji ma ya kamata ya ma zai daina, bai daina ba. Idan saboda haka wannan dalilan ne yake sa malamai suke cewa lallai da mutum ya je wurin malamin da zai karantar da shi karatun Alqur'ani. Wannan yake cewa bayan da wato faɗin amin a bayan liman, wato bayan da wato mamu ma suna faɗa. Allah mun karanta hadisi a nan gurin, idan amma liman fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minu ta'minu malaika gudra lahu ma taqaddama min dhanbi. Mamu za su faɗi ma amin su ma, har annabi ce duk wanda amin din sa ta dace da amin din mala'iku to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wannan yake cewa menene wahabiyanci ne? Na da ana cewa wahabiyanci kuma ni ban san me ake nufi da wahabiyanci ba. Kalmar wahabiyanci masu yin amfani da ita suna yin amfani da ita don nuna wani gungu na musulmai da ake ganin suna kan aƙidar wani malami mai suna a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wani malami ne wanda aka haife shi a shekara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1115, ya mutu kuma a shekara ta 1206 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. An haife sa ne a can yamma maso arewa da birnin Riyadh, wani wuri da ake kira Uyaina, in ban manta ba kilomita 70 daga babban birnin Riyadh a yau. Kuma ya yi karatun ilimi na addinin musulunci, tafsiri, aqida da sauransu, tarihi da sauransu. Ya shahara da da'awa kuma ya tara malamai, ya tara ɗalibai masu yawan gaske. Ya shahara da wa'azi kuma lokacin da ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske ya ga cewa lokaci ya yi da wa'azi kaɗai da baki ba zai wadatar ba wajen kawar da munkari, ya kamata ya yi amfani da hannunsa. A daidai lokacin bidiyoyi da mutane suka gada daga daular Turkawa, daga dauloli da suka wuce can baya, wato sun yi tasiri ƙwarai da gaske a waɗansu yankuna da ke cikin ƙasar Saudiya kamar su Makka da Madina da Ta'if. Akwai al'amura da ake yi da kaburbura da mutane ke bauta musu da sauransu, da kuma ɗarikun sufaye da suke ƙarfi. Da ya yi gwagwarmaya da su tare da taimakon Sarki Muhammad Saud har ya kai da kafa daular musulunci mai zaman kanta, wanda daga baya ne Wannan daular ta ci gaba ta kawo lokacin mulkin wannan ta wato ƴaƴan gidan Su'ud, wato Ali Su'ud, duk jikokin wancan sarki ne wanda ya zamani da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Cikin iko Allah abin da sai kafa na daular musulunci sun ci nasarar da tabbata addinin musulunci gwargwadon hali, kuma turawa mulkin mallaka ba su ci nasarar yi musu mulkin mallaka ba, duk mulkin mallaka da aka wa yankuna na duniya daban-daban. To babban abokanan faɗan wannan malami shine ɗariƙun sufaye da sauran 'yan bid'a. To shi yasa kullum suka tashi zagi sai su ce wahabiyya, suna nufin dukkan mutumin da suke ganin shi ba sufi ba ne ba, kuma yana atakin dan aqidu na tafarkin sufanci, sai ce masa ba wahabi, ana nufin mai bin hanya irin ta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. An fahimta ko? To kaga hatta a nasaba din sanya wa mabiyansu suna wahabiyun, wanda suka sa suna inda sun tsaya sun yi tsayi yaban su suka yi ba zagin su suka yi ba, domin al-wahhab suna ne na Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Shi ko sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. To masu bin su sai a ce musu al-wahhabiyun. Kaga idan an ce maka al-wahhabi an ce maka na Allah kenan, an ce maka ba wahabi an ce maka na Allah kenan, dan an danganta ka zuwa ga al-wahhab shine Allah ta'ala. To wanda kila abin da yasa suke wannan, tunda sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab, in suka sanya wa mabiyansa suna Muhammadiyun to kaga kuma sun zama mabiya Muhammad, to kuma rabo kenan. To sai suka ce wahabiyun. Ma'ana shi yasa wani malami ke cewa ai ba abin da ya fi dacewa a duniya saboda a samu suna al-wahabi din. Sai da an ce ma al-wahabi a daga an jingina zuwa ga Ubangiji mahalicci na, a maimakon a jingina zuwa ga wani malami mai suna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana da littattafai da dama da yi. Daga cikin sa akwai littafin Kitabut Tauhid, akwai littafin Muktasar Sira Annabawiyya, akwai littafin Adabul Mashi ila Salah, akwai littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya, da sauran littattafai galibin su akan aqida da abin da ya shafi tafsiri da abin da ya shafi fiqh da abin da ya shafi tarihi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, galibin abin da ya rubuta rubuce kenan akai. To kullum su fa ba su da abin zagi a duniya illa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ba dan koyo ba, dan saboda atakin da aqidan sufanci da yake kamar yadda na faɗa muku. Kullum ba abin da suke zargin shi da shi illa suke masa makiyin annabi, amma ba za su iya kawo kalma ɗaya ba a cikin littafinsa wanda ya faɗi bakar magana ga annabi. Kullum za su ce masa makiyin waliye, amma ba su iya kawo kalma ɗaya da ta nuna shi makiyin waliye ne. Dole da tafarsa suna nan kuma ana ci gaba da buga su a duniya, wanda ya kamata ko dai yankan shakku yi photostat na wani shafi ɗaya daga cikin littattafansa wanda ke nuna bakar magana da ya faɗa annabi ko bakar magana da ya faɗa waɗansu da ake ganin bayan Allah ne, su nuna wa duniya su gamsar da jama'a cewa eh Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba mutumin kirki ba ne ko makiyin annabi ne, amma ba za su iya wannan ba. Duk littafin sai idan ya kawo babi sai ka ga ya kawo kan aya ta Qur'ani sai hadisin annabi, sai ya kawo babi. Yanzu ka ɗauki kitabut tauhid, yana cewa kitabut tauhid wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallama atadri ma haqqu Allah al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah. Ya kawo wannan ayoyi, ya kawo hadisai, ya rufe babin kenan, sai wani babin daban. Ba kalma ta guda ɗaya da yayi babu sai maganar Allah sai maganar manzansa, sai yayi gaba sai wani babin daban. To yanzu ba za su iya cewa idan suna so su ce makin Allah ne da sai ce ga littafin sa kitabut tauhid kin Allah ne. Da ka karanta ta da sai kitabut tauhid wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa, to ina yake kin Allah da nabi wa qawlir rasul kaza, to ina kin Allah yake a ciki, sai ka nema ka rasa. Za su zarge shi cewa baya son waliyai. To su kuma waliyai iri biyu ne, akwai waliyai na Allah, akwai waliyai kenan. Waliyan Allah ba su da sunaye da Allah ya ba su cikin Qur'ani sai suka duk wanda ya tabbata da wannan sufar ya zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba jin tsoron su tare da su kuma ba za su bakin ciki ba. Su waye waliyan? Sai Allah ke alladhina amanu, su ne waɗanda suka yi imani wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna jin tsoron Allah, suna kasance suna kiyaye dokokin Allah. Wannan shine sufar waliyyi. Duk wanda ya imani ya kiyaye dokar Allah yana yi bari na bari ya zama waliyin Allah.
A da yake ko a yanzu ko nan gaba za a haife shi, mace ne shi ko namiji, ba lallai ne sai ya tara dimbin ilimi ba, ko da ba ya da ilimi, amma duk abin da zai aikata yana tambayar malamai ya ake kaza ya aikata, ya zama waliyin Allah. Ba ta aka ga wani suna, ga wata rajista wanda suna suke ciki su kaɗai ne waliyai, sauran kuma sun zama gangarin mutane ya ga nasu, ba haka aka ce ba. Duk wanda ya ci tsoron Allah ya zama mummuni. Ko akwai mummune maza, akwai mummune mata, kuma sashin su waliyan sashi ne, wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan shine kaidan Qur'ani, shine kaidan hadisi. To amma su sufaye sai suka taskance walikantaka a tsakanin su su kadai, ba wanda zai zama wali sai wanda suka nada su da karan kansu, ba da hujja daga Allah ko manzon sa. To shi yasa cikin waɗanda za su yaba waɗansu mutanen kirki ne, amma waɗansu ma shirme suke yi. Ka duba cikin tabaqatul awliya na Imam Sha'rani, su suka rubuta da kannunsu su sufaye. Daga cikin waliyan da yake kawowa ba akwai wanda yake kwana a juji da karnuka, wa ba waliyin Allah ne. Wani ka taka ya ci abinci a juji, an zubar da abinci a bola ya ci da karnuka, wai ya zama wali ke. Kaga wannan mahaukaci ne, bai tantance zama ko wali ba. Eh, wai dan kai ya haramun, wai dan tsabar ba ya cin haramun, wai sai ya je inda aka zubar da abinci a bola ya. Kaga wannan ai ba ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi su bai su suka kashe addini, mutu suka kashe addini. Akwai wani sufin da ake ba da tarihi ake cewa waliyin Allah ne kuma yana da karama. Kun san karamar sa? Aka ce wa min karamatihi annahu kharaja zata yawmin ala al-minbari uryana. Yana daga cikin karama sa wata rana ya zo ya hau minbari da rana. Dan Allah ki wannan shirme dan Allah. Wai kuma sai ake ni karama yana da cikin karama. Ya hau minbari ranar Juma'a tsirara. Kaga ba hau ga cikin wannan. Me ya hada shi da wali ta kuma? Kamar ya kama shi a sashi a turu a yi masa rukuya. To haka za su yi ƙirga su ƙirga su. Waɗansu ka samu bayan Allah ne, maganganun da aka faɗa musu duk kare aka musu. Irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, Imam Zahabi ya kawo tarihin sa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, haka Ibn al-Imad a cikin littafin Shazarat az-Zahab fi akhbari man zahab, haka wato ainihin manyan manyan malamai marubuta tarihi kamar su Al-Kamil a cikin na Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil, kamar Al-Bidaya wa Nihaya na Al-Imam Ibn Kathir, duk sun kawo tarihin sa cewa salihin bawa ne. Amma wanda suka zo daga baya suka kai masa ƙarya. Kuma ga littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haq, wanda yan kadiriya wallahi ba za su iya sa littafin su karantarwa a masallacin su, dan saboda yayi gabas su sun yi yamma, amma suna da'awar dangantuwa zuwa gare shi. Ga su Junayd ibn Muhammad al-Qawariri wanda yake cewa tariqatuna madbutatun fil kitabi was sunnah, ya ce hanyar da muke kai, ya ce babban da bai ta shine qala Allahu qala Rasulullah. Yace wa man lam yaqra al-Qur'ana wa yaktub al-haditha wa yata'allam al-fiqha falaysa minna. Yace duk wanda bai karanta Qur'ani ba, bai karanta hadisi ba, bai karanta fiqh ba, ya ce baya cikin mu, ko ya ce sufi ne kare yake. Ka duba yau idan kana neman ajhalun nas a duniyar hadisi ka nemi sufaye yau, ajhalun nas a Qur'ani ka nemi sufaye yau. Ba abin da suke karantawa sai karamatul auliya, an yi mafarki da wali wani yayi kaza, an yi mafarki da wali wani yayi kaza, da kare dai ai kuma mutane barazana da babu ba gaira ba dalili, kawai dan kawai haska fitila da wata barazana, duk kare dai ne marasa tushe. Waɗansu waliyan wallahi idan ka ji tarihin su idan ka ji wallahi za ka yi mamaki aka suka zama wali.